Sai dai barka da zuwa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
An lafiya?
An zo lafiya?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya jama'a ibada? Alhamdulillah.
Sunana Aminu Sharif.
Sunana Ahmad Abdullahi Ibrahim.
Ah, to masha Allah. Kai. Nan muna ina kenan?
Nan muna cikin Hall of Fame.
Hall of Fame.
Eh.
Barkanka da zuwa shirinmu na waiwaye.
To barka ka dai, barka ka dai.
Zan iya za a zagaya da ni?
Eh, ba damuwa, ba damuwa.
A ina zuwa. Jama'a, salamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na waiwaye adon tafiya. A yau ina katafaren zaure wanda ake kira Hall of Fame a cikin hukumar tattara da kuma adana kayan al'adu da gargajiya ta jihar Kano. Na haɗu da Ahmad Abdullahi Ibrahim wanda za mu zagaya da shi tare da ni da ku domin ganin me aka adana kuma aka zayyana a cikin wannan shirin. A Murtala Ramat Muhammad, mu je.
Bismillah. Bismillah, zauna nan, zauna.
Yawwa.
Bismillah Rahman rahim.
Alhamdulillah. Ya harkoki?
Ya gari? Alhamdulillah, ya ibada.
To masha Allah. Alhamdulillah. To ita wannan kujerun kuma fa?
Eh, waɗannan kamar yadda muka sani Bahaushe al'ada akwai tsari da ake yi na turmi, kuma mu kasancewar mu kuma adana tarihi da al'adu ta jihar Kano, akwai bukukuwa da mukan shiga na nuna al'adu. Saboda haka a shekara ta 1983 aka yi irin waɗannan kujerun waɗanda su aka tafi da su irin waɗannan bukukuwan domin a nuna cewa Malam Bahaushe ya dogara da kansa ba da bature.
Akwai hikima da abubuwa. To
In ka duba yadda ake sassaƙa turmi haka aka sassaƙa kujerun wanda in ka zauna za ka ji ba basir ba komai.
gaskiya ne. A ba wannan zaure da ranki iya gani yanzu. Menene makasudin kafa shi kuma yaushe aka fara shi?
Eh, maƙasudin kafa shi asalin a sakamakon akwai ɗalibai na shi ɗan Hausa wanda shi ya fara buɗe makaranta a wannan guri, tunda duk arewacin Najeriya gaba ɗaya jihohi 19 nan babu wata makaranta ginanniya ko wacce ake yin karatu na boko a ciki sai nan ɗin. Saboda haka mutane da yawa ɗalibai suna zuwa daga nesa, Sokoto, Zamfara da makamantansu. Saboda haka irin waɗancan ba zai yiwu su zo su koma ba. Saboda haka sai amfani da tsarin cewar a yi wa wasu dama su ringa kwana, shine ya zama boarding school ga wasu.
Mazauni. To. A okay. Shi makarantar tasa ma yayi ta kwana kenan, ba zuwa ake a tafi ba.
Saboda haka ta kwana ce, waɗanda suke kusa suna zuwa da dawakansu sun gama su tafi tunda 'ya'yan sarakuna ne.
Eh.
Waɗansu kuma suka zo tunda nisan zango ba zai sa su iya komawa ba, sai kuma su yi karatun in lokacin bacci sai su zo nan gurin su kwanta. Nan shine gurin da ake kira abin hostel.
To hostel kenan.
Hostel na kwanan ɗalibai.
To
Wannan shine ɓangare na hotunan gwamnoni na jihar Kano tun daga lokacin da aka ƙirƙiri jihar Kano a shekara ta 1967 kawo yanzu. Gwamna na farko a wancan lokaci shine Police Commissioner Alhaji Audu Bako da jerin kwamishinoninsa, ma'ana waɗanda suka dafa masa wajen gudanar da mulki. Daga shi kuma sai gwamnan Kano Colonel Sani Bello retired, wanda shi ma ga jerin kwamishinoninsa. Daga shi kuma sai Air Vice Marshal Ishaya Aboyin Shekari retired, wanda shi ma ga kwamishinoninsa, wanda dukkan kwamishinonin nan kamar yadda muka sani waɗansu har yanzu suna nan a raye, waɗansu kuma Allah ya karɓi ransu. Daga ciki kuma daga nan sai kuma mulki ya koma hannun gwamnatin farar hula, wanda Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi shi ya zama gwamnan farar hula na farko a jihar Kano da kuma jerin kwamishinoninsa, wanda shi ne wanda ya fara ba wa mata dama suka soma shiga cikin akushin jerin tafikar da mulki a jihar Kano. Ma'ana shi ne wanda ya fara yin kwamishinoni mata. Daga shi kuma sai Alhaji Audu Dawakin Tofa, daga shi sai kuma Alhaji Aliyu Sabo Bakin Zuwo bayan an yi zaɓe kenan da kwamishinoninsa shi ma. Daga nan kuma sai Air Vice Marshal Hamza Abdullahi retired da jerin kwamishinoninsa. Daga shi kuma sai Colonel Ahmad Muhammad Daku, sai da shi ma da kwamishinoninsa. Daga nan kuma sai Air Vice Marshal Ndatsu Umaru da jerin kwamishinoninsa. Daga shi kuma sai Major General Idris Garba retired, wanda shi ma kamar yadda muka faɗa a shauran kwamishinoninsa har wa yau wasu suna nan a raye, wasu kuma Allah ya karɓi ransu. Daga cikin irin kwamishinoninsa da suke a raye akwai Alhaji Ado Gwaram, wanda SSG ne a wancan lokacin, wanda kuma a lokacin Malam Ibrahim Shekarau shine wanda ya ƙara yin SSG. Daga shi kuma sai aka ƙara komawa mulkin farar hula, wanda Alhaji Kabiru Ibrahim Gaya ya zama gwamna a wancan lokacin da jerin kwamishinoninsa. Alhaji Kabiru Ibrahim Gaya har wa yau yana nan ana damawa da shi a majalisar dattijai ta tarayyar Najeriya. Daga shi kuma sai Colonel Abdullahi Wasai, wanda shi ne gwamna na farko wanda a tarihin Najeriya ma gaba ɗaya ya zanto cewar mai ya yi hatsarin jirgin sama, wanda a wannan lokacin har da wani makusanci ga shugaban ƙasa Alhaji Ibrahim Sani Abacha suka yi hatsari, wanda sakamakon hakan ya sa sai aka turo Brigadier General Dominic Abu Kadata Oneya domin ya karasa wannan zangon, shi ma da jerin kwamishinoninsa, wanda kamar al'adar shauran a nan ma mun duba za mu ga cewa ga Alhaji Umar Ganduje, wanda shi ne mataimakin gwamna a yanzu, wanda wannan ya tabbatar cewa har yanzu irin waɗannan da aka zuba akushin wannan mulkin da su har wa yau wasu suna nan ana dama da su. Daga shi kuma sai Colonel Aminu Isa Kwantagora da jerin kwamishinoninsa. Daga shi kuma sai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a zangon mulkinsa na farko shekara ta 1999. Daga nan kuma sai Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya karɓi mulki bayan an yi zaɓe. Saboda haka Malam Ibrahim Shekarau shine gwamna na farko a jerin waɗannan gwamnonin da muka lissafa wanda ya fara yin mulki taƙi biyu a jere, wanda da wasu na zaton cewar ma ba a yin haka. To ganin ya yi hakan sai aka ƙara yin hannun bayarwa, hannun karɓa, hannun bayarwa. Kwankwaso ya ƙara dawowa ya zamanto cewa ya ci gwamnan jihar Kano, wanda har wa yau Kwankwaso shine gwamnan jihar Kano da jerin kwamishinonin da suke dafa masa a yanzu.
Yanzu na ga gurin an canja mai fasali, an yi taswira, ga zane-zane nan wanda suka fito da al'adu na Malam Bahaushe. Yaushe aka yi shi, kuma yanzu zaman a gurin me yake, kuma ya yi wannan zane-zane?
Kamar yadda muka sani ne, kullum tafiya tana tafiya, ido yakan so ya ga abu mai kyau. Kuma akwai shugaba da muka yi wanda shine na biyun ƙarshe a jerin shugabannin gidan nan, wanda ake kira Alhaji Ali Bature, wanda yanzu ya rasu, Allah ya ji kansa. Wanda shi abin da ya karanta a Misira shine architecture, ma'ana ilimi na zane-zane da gine-gine. To saboda haka da ya zo ya ga gurin bayan an dawo da hukumar tarihi nan, sai ya ga cewa ai ba zai yiwu a ci gaba da shigowa ɗakin nan a matsayin tsurai yadda yake a lokacin hostel ba. Saboda haka bari a yi masa wani abu mai ɗaukar ido wanda ido zai iya zuwa ya gani. Saboda haka ya sa aka yi irin waɗannan zane-zane, wanda in ka duba za ga tambari ne na masarauta ta Kano, wanda in ka duba ta irin launukan sun isa ɗaukar ido ma ko da ba a duba kayan ciki ba. Waɗannan su ne hotunan manya-manyan 'yan kasuwa waɗanda suka ba da gudunmuwa a jihar Kano ta fuskar bunƙasa kasuwanci da cinikayya. Misali, idan muka duba hoto na farko, za mu ga hoto ne na Alhaji Alhassan Ɗantata, wanda shi ne asalin tushen gidan da ake kira gidan Alasawa a jihar Kano, wanda uba mahaifi ne ga Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, wanda a yanzu kiyasi ya nuna cewa jikansa Alhaji Aliko Dangote a Afirka gaba ɗaya shine wanda ya fi kowa kuɗi. Daga nan kuma sai Alhaji Muhammadu Nagoda, wanda a tarihi aka gano cewar shine mutum na farko wanda ya fara yin motar haya a jihar Kano. Daga shi kuma sai Alhaji Tijjani Hashim, wanda ɗaya ne cikin manyan 'yan kasuwa a jihar Kano. Daga nan kuma sai Alhaji Hassan na Badamasi, wanda na ɗaya daga cikin waɗanda suka fara yin kamfani a jihar Kano. Ƙasansa in mun duba za mu ga hoto ne na Alhaji Muhammadu Adamu Ɗankabo, wanda gudunmuwarsa ya fi ƙarfin a lissafa. Bayan ma har wa yau ba shi da rai, har wa yau ana jin ɗuriyar jiragensa, wanda ɗaya ne daga cikin abubuwan da kasa a iya tuna da irin gudunmuwar da ya bayar a rayuwarsa. Idan muka taho duk irin waɗannan gudunmuwar shine waɗanda shauran ma suka bayar. A ƙarshe idan muka zo kan Alhaji Sani Marshal, shine wanda yake da mai kamfanin Ƙaura Biskit, shine kuma mutumin da ya fara gina ko mutumin da ya gina masallacin Juma'a na uku a jihar Kano, masallacin Juma'a na Kurna Asabe kenan. Sakamakon irin kuka da aka kawo masa na wahala da mutanen can ɓangaren suke sha wajen su zo masallacin cikin birni, da kuma irin abubuwan da ake a inda ya sai filin, wanda a kiyasi aka gano cewa ya gina masallacin nan a wuri na guga wuri kuɗi na irin wancan lokaci naira 14,000.
Shi wannan gida yanzu ko kuma wannan zaure yanzu, da me menene da me da me ake yi a cikinsa?
E, asali shi wannan zaure abin da ya ƙunsa shine abu na farko shine hotuna na muhimman mutane waɗanda suka ba ma jihar Kano gudunmuwa ta fuskar mulki, tattalin arziki da makamantansu. Amma sakamakon matsala da muka samu a shekara ta 2012, 1 ga watan Satumba na wannan shekarar, sai ya zamana ruwan sama ya rusa mana gidan da muke ajiye kayayyakinmu na tarihi.
To ya subhana, wane gida ne?
Wanda shi muke kira museum. A nan gidan yake, amma shi wani gini ne na musamman wanda shi dama kayayyakin Malam Bahaushe ake ajiya na tarihi.
To.
To saboda haka ganin cewa ya rushe ba zai yiwu kawai mu zuba ma kayan ido ba, sai muka ɗebo wasu Muka ɗan barbaza su yadda idan masu kallo suka zo za su iya ganin abin da za su ƙaru da shi ko da ba su je can sun ga abin ba. Wannan ɓangaren kamar yadda muke gani shine ɓangaren inda aka ajiye sarakuna na Fulani gidan Dabo, wanda da farko idan muka duba za mu ga hoton Sarkin Kano Aliyu bin Abdullahi ne, wanda shi ake kira da Alu Maje Lakwaja, wanda a lokacin da yana sarauta sakamakon shigowar Turawa shekara ta 1903 ya ga cewa shi ba zai iya mulki ƙarƙashin tafikarwa ta kafirai ba. Wannan dalilin yasa ya tafi gurin Sarkin Musulmi domin ya jiyo menene abin yi, wanda akasin da aka samu kafin ya je Turawa sun riga sun cimma ma Sarkin Musulmi Attahiru na uku har suka yi masa shahada a can Burmi, wanda wannan labarin tafiyarsa ya isar ga Turawa, saboda haka suka yi masa umarni ko dai ya gudun hijira ko kuma ya dawo ya tarar da abin da baya so, domin Kano ta riga ta zama ƙarƙashin mulkin Turawa. Wannan dalilin ya sa gaba ɗaya da shi da tawagarsa suka koma Lakwaja, wanda a yau shi yasa ake masa laƙabi da cewar Alu Maje Lakwaja, wanda a can ya zauna har shekara ta 1926 inda Allah ya masa rasuwa. Bayan Turawa sun ga sun gama da mulkinsa, kuma maimakon a ce sun ɗauko nasu sun ɗora, a'a, saboda su nuna mutane cewa wai su dan jama'a suke, sai suka ɗauko ƙaninsa wanda ake kira Alhaji Abbas ibn Abdullah, wanda sakamakon wannan yasa suka bashi waɗannan kandiran guda biyu, ɗaya daga fadar sarauniyar Ingila, shi yasa ga tambari nan kamar yadda muke gani, ɗaya kuma gwamnatin jihar Arewa ce ta bashi wannan kandirin. Saboda haka da shi ya ci gaba da gudanar da mulki. Wala Allah dalili na tsaro ko kuma a na kishin addini yasa lokacin da Sarkin Kano Sarki Alhaji ya zo, shi kuma sai ƙin amfani da su, domin an yi jita-jita cewa nan ɓangaren akwai wani abu mai kama da abin da yake nuna alama ta kafirci. Saboda haka sai amfani da kandirai guda biyu na baya. Daga shi kuma Sarkin Kano Abbas bin Abdullah, sai kuma Alhaji Usman ibn Abdullah, wanda shi ma ɗan uwa ne ga Sarkin Kano Abbas. Daga shi kuma sai Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero ibn Abbas, wanda idan muka duba za mu ga daga kan Sarkin Kano Alhaji ɗin nan mulki ya koma gidan Abbas, ya bar gidan Abdullahi. Sarkin Kano Abdullahi shine wanda ya yi mulki shekara 26, wanda ya fi dukkan sarakunan da suke bayansa. Kuma Sarkin Kano Alhaji ɗin nan shine mahaifi ga Sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero marigayi, Allah ya ji kansa. Daga shi kuma bacin rasuwarsa sai aka ɗauko Alhaji Sa Muhammadu Sanusi ibn Abdullah, wanda idan muka koma akan tsarin yadda tafiya take za mu ga mulki ya koma gidan farko, gidan Abdullahi kenan. Daga Sarkin Kano Muhammadu Sanusi sai kuma Alhaji Muhammadu Inuwa, wanda bayan murabus na Sarkin Kano Sunusi shine wanda ya zama Sarkin Kano a wancan lokaci. Saboda haka wani shi ma bai daɗe yana mulki ba, wata 7 yayi, saboda haka Allah ya masa rasuwa. Daga nan kuma aka naɗa Sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero marigayi, Allah ya gafarta masa, wanda shine a jerin sarakunan nan gaba ɗaya shine wanda ya fi kowanne daɗewa akan karagar mulki, kuma shine wanda ya fi kowanne yin zamani da gwamnoni, domin ya shigo sabon tsari na mulkin Turawa. Wannan yasa ya ga abubuwa waɗanda suke mabambanta. Wannan daɗewar da akan mulki ya gadar masa da samun kyaututtuka mabambanta. Daga ciki akwai lambobin yabo na tarayyar Najeriya irin su LLD, irin su JP, da kuma babban lambar yabo na tarayyar Najeriya shine CFR. Sannan kuma ya samu kyauta ta cika shekara 50 akan karagar mulki, shine kyautar Golden Jubilee, wanda a wasu 'yan watanni ko kuma wasu 'yan satuttuka baya Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa rasuwa, wanda a sakamakon haka yanzu aka naɗa Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi, wanda idan muka koma za mu ga jika ne ga Sarkin Kano Sunusi. Wala Allah za a ce me dalilin da ya sa ba mu sa hotonsa ba, wanda a shar'ance ka'ida ba a gama rantsar da shi ban an rantsar da shi za a turo mana hotunan su, sannan za mu sa shi a matsayin sarki wanda yake cin gashin kansa.